Bai kai matsayin da zan yi magana akan shi ba ko in kafa hotonsa. Dalili kenan da yasa ba na bi ta kansa. Yana daga cikin dalilin da yasa kwanaki na samu lambar shi, saboda waɗansu abubuwa da yake bai kai in kafa hoton shi ba, in kira shi ta ƙasa in mai nasiha in gyara masa. Amma in na kira shi baya ɗauka. To alhamdulillahi, yanzu zan sa muku abin da yake faɗa game da wannan shehun malami, sannan kuma in biyo ta kansa. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Mu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce, ƴan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce.
Malam, ƴan uwanka ne, ƴan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista ɗan uwana ne. Abinda Allah ya ce mun, almuslimu akul muslim, musulmi shine ɗan uwan musulmi. Ku dai da naku kalan dangin da san ayabe ku da babu inda malam kayan ridda, billahi da jika bar musulunci. Wannan malamin dole sai ya sake kalmar shahada saboda ya karanta ayar da babu ita. Ka karanta min Alkur'ani, ina ne Allah ya ce da ni Kirista ɗan uwana ne? Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Malam, ka bar musulunci, ka ce ashhadu. Ka daga hannu haka, na ce daga, ka ce ashhadu. Ku karasa masa. Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Amma saboda san ku burge mutanen nan, ku zo kuna ce mana ɗan uwan mu kalan dangi. Wani irin abu ne wannan? Ba na san irin wannan, malam.
A ɗan TikTok ne, baka kai ma in kama sunanka ba. Idan kana ji da iskancinka da rashin kunyanka, ka tsallako jan layi. Wanda muna da almajirai daidai da kai, muna da kuma 'yan tasha daidai da kai wanda za mu sa su yi maka abu daidai da kai. Wannan da kake gani, wallahi cikin danginku ya fi kaf danginku daraja a wurin Allah, domin wannan da kake gani jikan Annabi Muhammadu ne. Ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah ne, ɗan maulanmu ne, baban wannan bawan Allah da kake gani shine shehun malaman Najeriya gabaki ɗaya. A wannan zamanin wani shehu ne wanda Afirka take amfani da ilimin shi gabaki ɗaya babu irin shi? Shine Maulana Sharif Saleh Maiduguri ko? To baban wannan bawan Allah malamin Maulana Sharif Saleh Maiduguri ne, Al-Husaini. Ka tsallako jan layi, kuma shi kanshi wannan bawan Allah da gani sharifi ne, domin ɗa ne ga Maulana Sheikh Abul Fatih Al-Yarwawi, ɗa ne ga shi gare shi, jikan manzo Allah. To babu yadda za a yi ka tsallake layi ka yi magana ta wulakanci ta jahilci akan ɗaya daga cikin malaman ba mu taka maka burki ba. Dan TikTok, bari mu gaya maka cewa wallahi tallahi ƙaryar iskanci kake yi. Billahi allazi la ilaha illa ba za mu ƙyale ka ba. Muna da inda za mu yi maganin ka ciki da waje. Dan TikTok, ka sani wannan da kake gani kasaf dangin ku ko takalmin shi ko ƙurar takalmin shi wallahi ba su kai ba. Ya fi duk dangin ku amfani. Shi wannan malamin da kake nema ka ci mutuncin shi, shi wannan malamin da kake nema ka wulaƙanci, domin jinin manzon Allah ne, jikan Annabi Muhammadu ne. Kuma kai jahili, jahili, dan tasha, dan TikTok, me gamin ka da addini da har kake rantsewa wai hadisin Annabi ya ce almuslim, wai Allah ya ce almuslim? Ban waye gaya maka wannan ayat Qur'ani ce? Ka tsaya a harkar TikTok ɗinka, ka tsaya a harkar nanaye ɗinka. Almuslimu akul muslim ba ayar Allah ba ce, hadisin Annabi ne. Babu wannan ba maganar Allah ba ce. Kaga jahilcin ka yasa kana so ka shiga abin da baka da ilimi a cikin sa, bayan Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Amma saboda jahilci ka zo kana karanta kana cewa wai a kawo maka Qur'ani inda Allah ya ce ba za ka kira Kirista da ɗan uwana ba. To bari mu tabbatar maka, ka tabbatar da kai jahili ne. Na zaƙuro malamanka wanda ka fi yadda da su, Wahabiyawa ba, shi yasa zan kafa maka hujja in ka kafirta su, kamar shi yanzu da kace mai wai yayi ridda. A gidan uwar waye ridda? A gidan uwar waye ridda da kake cewa dan ya ce ƴan uwan mu Kiristoci? To zan kawo maka malaman ku in har yayi ridda. Malaman ku su Ibn al-Qayyim al-Jawziya su ne riddattu, malamanka su Ibn Taymiyyah su ne riddattu, malamanka su Bin Baz su ne riddattu, domin sun ce za a iya kiran musulmi, za a iya kiran kiristan ya aki dan uwana. Sun faɗa haka. Ka duba wannan littafin. Kai ba ma haka ba, Kirista ma ba ka kira shi dan uwana ba. Ka san Allah ya hana kafiri ya shiga ɗakin Ka'aba ko kuma masallacin manzo Allah ko? To a wannan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo cewa Kiristoci za su iya shiga ɗakin Allah kuma za su iya shiga Madinar manzon Allah. Kiristoci, Kiristoci, mu mun ce Kiristoci ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne, kuma wannan maganar bata saba ma addinin Allah ba. Ƴan uwanmu ne, saboda duk duniya ba inda manzo Allah ya taɓa yakan Kiristoci. Ku sani ya ko Kiristocin Najeriya, wannan jahilin da yake magana akan ku, wallahi ba da miyan mu musulman Najeriya yake magana akan ku ba. Wannan jahilin ɗan TikTok ɗin da yake magana akan ku, Aminu J Town, billahi lazi la ilaha ba da miyan mu malaman Najeriya, musulman Najeriya yake magana ba. Yana magana ne da miyan kan shi. Jahili ne, ba mu aiko shi ba ko ba mu sa shi ba.
Ba mu sa shi ba. Mu addinin Musulunci ya gaya mana Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa, Allah ya ce ko jayayya za mu yi da su, mu musu kalamai masu kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da masu ma'abota littafi sai da abin da ya fi kyau. Jayayya ma ba ce ka zage su ba. Zagin su manzon Allah ya hana, Allah ya hana, kai ba ma su ba. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighair. Masu bautan gumaka mu addinin mu ya hana mu zage su. Ballan ta Kiristoci wanda Allah ya musu shaida da cewa masoyanmu ne a Qur'ani, ba ma mu kira su ƴan uwan mu, masoyanmu. Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina asharaku. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce wallahi za ku samu wanda suka fi kowa tsananta soyayyar musulmai, su ne wanda ake kiransu da nasara, Kiristoci. Soyayya ma Allah ya ce suna yi mana. Annabi bai taɓa yaƙan Kirista ba. Hasali ma Annabi ya zama da Kiristoci lafiya, kai har ma Kiristocin Najran sun taɓa zuwa wajen manzon Allah, sai lokacin ibadar su ta riske su ranar Lahadi a cikin masallacin manzon Allah, Annabi ya ba su dama ce ku shiga ku ibadar ku. Kamar yadda yanzu zan karanta a cikin littafin nan, su shiga masallacin Annabi ma ba a hana ba. Gashi inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ka duba wannan littafin Ahkamu Ahli Zimmati nawa na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ka duba zaka ji shafi na 121 a ƙarƙashin fasalin hukumu dukuli ahli zimmati alharam, hukuncin shigan Kiristoci ma'abota alƙawari harami, masallacin Makka ko masallacin Madina. Amma ya ce wa ammal haramu, amma harami, fa in kana haramu Makka, in ya kasance harafin Makka ne, an fahimta ko? Fa innahum yamna'una min dukulihi bil Ka'aba, an hana su shiga inda Ka'aba take, amma in su shiga cikin haramin fala ba'asa. An fahimta ko? Amma inda Ka'aba take shine ba a yadda su shiga ba. Sai ya dawo cewa amma haramul Madina, amma haramul Madina fala yumna'u min dukulihi, ba a hana Kirista ya shiga haramin Madina, masallacin manzo Allah. An gane ko? Yace ba a hana shi li risalatin, dan ya kai sako, au tijaratin, ko ya je kasuwanci ma, au hamli mata'in, ko ya je ya ɗauko wani abu. Gashi a cikin wannan littafi na ainihin Ibn Qayyim al-Jawziya. Jahili dan TikTok, jahili dan TikTok. Ka sani wannan malamin da kake gani ya mana duka dangin ku amfani, wallahi duk dangin ku ya fi su amfani. To bari mu tabbatar maka da maganganun malamanka da yake suke magana cewa zaka iya kiran Kirista dan uwana. Ibn Qayyim al-Jawziya ashara ila anna al-mu'amala, Ibn Qayyim al-Jawziya yayi ishara zuwa ga mu'amala da Kiristoci alhasanata, kyakkyawa, ma a gairin muslimina, tare da wanda ba musulmi ba, ya ce ja'izatun, ta halatta, mutlaqan ta halatta. An fahimta ko? Yace ya juzu an taqula lil masihi, ya halatta ka ce wa Kirista ya aki, ya ɗan uwana, ya halatta. Lakin zalika ya tabidu ala niyya wasiyaq, amma hakan ya tattara ne akan niyyarka da yadda ka tsaro maganarka. An fahimta ko? Sai malam ya ce a kasirun minal ulama, da yawa daga cikin malamai, ajazu isti'mala kalmata aki, sun halatta ka ce ma Kirista ɗan uwana, ligairil muslimi, zaka iya faɗa ma wanda ba musulmi ba, min babil lutufi, ta hanyar tausasawa, wa husnil mu'amalati kasatan, da kuma kyakkyawan mu'amala, idza kana fihi maslaha, idan a cikin faɗan haka akwai maslaha, ka da'awati, kaman da'awa, wa husnul kulqi, da kuma kyakkyawan ɗabi'a, ya halatta. Wannan maganan waye? Sannan ga maganan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce annal ukuwa nau'aini, annal ukuwata nau'aini, lalle ƴan uwantaka ya kasu kashi biyu. Akwai ukuwatun fiddini, akwai ƴan uwantaka na addini kasatan, wannan ana yin shi ne bil muslimina, ga musulmai. Wa ukuwatun fin nasbi, akwai ƴan uwantaka a cikin dangantaka, aule insaniya ko kuma mutuntaka. Wa bina, da kuma ginawa, ala zalika, a bisa haka, la ba'asa. Ibn Taymiyyah ce babu laifi bisti imali alfazin, da kai amfani da lafuza ta dullu alal ukuwati, wacce take nuni a bisa ƴan uwantaka al'amila al'ammati, ta gama gari, lakin la tuqsadu biha al-ukuwa addiniya. Ka ce ma Kirista aki, dan uwana, ya halatta, inji wa? Inji Ibn Taymiyyah. An fahimta ko? Sannan ga Abdullahi bin Baz. Abdullahi bin Baz ɗaya daga malaman shi maka hujja da malanka ya kai ya malanka ya kai ke faɗa a kare ula Lalle annal aula, da yafi tarku qawli aki, barin cewa ka ce dan uwana, li ghairil muslimi, ga wani musulmi, idza kana yufhamu minhu ukuwatu dini. Amma fa in ana nufin kana nufin dan uwanka na addini ne. Sai Abdullahi bin Baz ya ce lakin la haraja, sai dai babu laifi, idza kana al maqsudu al mu'amala al hasana, in dan mu'amalan zamantakewan yau da gobe ne, babu laifi ka ce Kirista dan uwana, babu laifi, babu laifi. Aw ukuwatul mu'amala, ko kuma yan uwantaka na mu'amala, babu laifi, in ji wa? In ji Abdullahi bin Baz. Sannan daga cikin malamanka, ya kai dan TikTok jahili, ga maganan Muhammadu bin Salih al-Usaimin, shi ma ya ce idza kana al-qasdu al-ukuwa, idan manufan cewa dan uwata al-insaniya na mutuntaka, awul mujamala, ko zaka faɗa ne saboda mujamala, ya ce fala ba sa bihi, babu laifi. A ina ka samo sharifi jikan manzon Allah, ɗaya daga cikin ayyan Maulana Shu'ab al-Fatih al-Yarwawi, ka ce me ya yarda? Ka tsallako jallahi, ya kai dan TikTok mahaukaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hawainiyarka ta kiyaye ramar mu. In muka ce za mu bi ta kanka, za mu dandake ka. Ƙaramin ɗan hau ne kai, ƙaramin ɗan hau ne kai. Da ba mun gane kai maƙiyin manzon Allah ne, mun gane kai maƙiyin annabi ne. Zan zo in maka raddi, ya kai tsinanne, ya kai matsiyaci algungumi, da ka je da irin ƙetare iyaka na jahilci da kake yi, ka jawo aka zo aka zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi ba za mu ƙyale ka ba. Zagin da aka ma Annabi Muhammadu, wannan ɗan iskan tantirin ɗan iskan ɗan TikTok ɗin shine ya jawo aka zo aka zagi manzon Allah. To ka sani, wallahi baka kai in kama sunanka ba, baka kai in kafa hotonka ba. Wannan ma saboda ka ƙetaro jallayin da ba zan iya haƙuri ba, sai dai in sa almajirai na da yara na su raddi a kanka. Amma wallahi azima ka sani mun sa kafan wando ɗaya da kai kenan. Wallahi tallahi ƙaramin ɗan iska ne kai. Mun sa kafan wando da kai ɗaya kenan, kuma za mu yi maganin wannan iskancin da kake yi. Wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Duk sanda ka zo kai magana akan Kiristoci, sai mun zo mun ƙaryata ka. Mun sa kafan wando ɗaya da kai kenan. Kusa da Kiristoci, mu wannan ba da yan ba da yan musulmai ke wannan iskancin ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.